Wannan shirin na zuwa muku ne tare da goyon bayan abokanai da abokan tarayyar Joyce Meyer Ministries.
Mutane da yawa a cikin duniya sun haukace, kuma tsanan wani yana kamar shan guba ne da zaton cewa makiyayinka zai mutu. Yana jikkata kai ne kawai. To, ina koyaswa akan 'ya'yan Ruhu: ƙauna, farin ciki, salama, haƙuri, kirki, nagarta, adalci, kamewa, kamun kai. Yau zan koyar akan kirki da nagarta. Waɗansunku sun kasance da yanayoyi masu wahala a dangantakarku. Ina sane da wannan sosai. Amma ina gaya maku gaskiya. Ba zai maka wani kyau ba ka kasance da baƙin ciki da kiyayya. Ka bar damuwoyinka su sa ka zama mugu, mai jin haushi da taurin zuciya. Ko ma menene kake yi, kada ka bar wani daban ya sa ka zama mara kirki ko mai jin haushi. Haka nake daga yadda aka ci zarafi na sa'an da nake yarinya. Babana mara kirki ne kawai. Ina nufin ba shi da kirki kawai. Kuma bayan shekaru 18 na wancan, na zama mai taurin zuciya da fushi, kuma na binne kaina a cikina. Kuma ba sai da zan yi hankali kamar wannan ba. Kafin ma in koyi yadda wannan zai kwarara ta cikina, sai da na koya yadda zan same shi daga Allah, sai da na ɓata shekaru ina barin Allah ya kaunace ni. Bari shi ya yi haƙuri da ni, ya yi mani jinƙai, ya yi mani kirki, ya kyautata mani. Ina so in ƙarfafa ka ka sa rai ga kyautatawar Allah ya bayyana a rayuwanka a kowane rana, amma kuma ka shirya domin ya kwarara ta cikinka. Kowane abu daga Allah ya zama zuwa gare ka kuma ta cikinka, zuwa gare ka ta cikinka. Idan kuma ka amince cewa kana buƙata ka zama mai sauƙin a yi sha'ani da kai, to me yasa ba za ka sa shi ya zama wani aiki na musamman tsakanin kai da Allah ba? Cewa kana so ka haɓaka wannan 'ya'yan ruhu, cewa ba ka so ka zama mai tsautawa, mai taurin zuciya da wuyan sha'ani, da mai kafa doka da mara canza ra'ayi da ɓata rai a duk lokacin da abubuwa ba su bi ta hanyar da kake so ba. Kana cewa kai ina begen zan sami wani kalma daga gare ki yau. Ina begen za ki gaya mani yadda zan kawo da damuwoyina. To a gaskiya ina tsammani haka nake. Amin. Matta Sura 9 aya 13, je ka ka koya menene jinƙai yake nufi. Kolosiyawa Sura 3 aya 12. Don haka ku sutura kanku a zaman zaɓaɓɓu na Allah, wakilansa wanda shi da kansa ya zaɓa. Ku ne wakilan Kristi a cikin duniyan nan. Kuma ya ce kuna bukatan ku yafa suturan da ya dace. Kuma ba akan suturanku na waje yake magana ba, yana magana ne akan hali. Ku waɗanda an tsarkaka ku da tsarki, waɗanda Allah da kansa ke matuƙar ƙaunanku ta wurin yafa hali, yafa hali, wanda aka hatimce da tausayi daga zuci kirki. Kaskantar da kanka kuma wannan baya nufin ka yi tunani mara kyau game da kanka, yana nufin kada ka taɓa tunanin cewa ka fi kowa. Kuma ɗaya daga cikin dalilan da yake sa wani lokaci muna wulaƙanta mutane shine muna tsammanin mun fi su. Kuma ku yafa haƙuri, wanda shine rashin gajiya da tsawon jimrewa, wanda yake da ikon jimre kowane abin da ya zo da natsuwar hankali, ku zama da hankali da ɗauriya. Kuma idan wani yana da wani matsala, husuma ko gardama da juna, ku yi shirin yafewa juna da wuri kamar yadda Ubangiji ya gafarta maku kyauta, don haka kuma ku yafe. Aya 14, kuma fiye da waɗannan abubuwan ku yafa ƙauna. Ta yaya za mu yi shiri domin yin shi idan ka koma baya zuwa ga ayoyi biyun na farkon wannan suran? Idan an tashe ka da Kristi, aya 1, zuwa ga sabon rai.
Ta moran tashiwarsa daga matattu, to nufa kuma ka nema dukiya da arziki mara matukan na waɗanda suke sama, inda Kiristi yake zaune a hannun dama na Allah. Sai ka kafa zuciyarka, sai ka kafa zuciyarka, ina son wannan, sai ka kafa zuciyarka ka saka su akan abubuwan da suke sama, abubuwa masu bisa, ba akan abubuwan da suke a duniya ba. Zai matuƙar fi mani kyau in sa zuciyata in yi tunani akan abubuwa masu kyau da Dave yake yi maimakon wasu 'yan abubuwa da ina fatan da bai yi ba. Zai fi mani kyau sosai in na yi tunani akan me zan yi ma wani yau maimakon abin da ba su yi mani. Zai fi mani kyau sosai in yi tunani akan ta yaya zan zama albarka maimakon tunani akan wannan damuwan da nake da shi na tsawon shekaru 12 kuma har yanzu baya tafiya. Ina ƙoƙari yau in nuna maka yadda za ka taimaki kanka. Ina ƙoƙari in nuna maka yadda za ka ƙara farin cikinka a take, kuma ka saka babban murmushi a fuskan Allah a wannan lokaci. Akwai wani wanda yake nan da an yanke mashi hukunci yau? Kafa zuciyarka, ka saka zuciyarka akan abubuwan da suke a sama, kuma wannan baya nufin kawai ka zauna kana tunanin hadari, mala'iku da ƙofofin ya'utu da hanyoyi na zinariya ba. Haba mana, kada ka zama da shi batu na ruhaniya fiye da yadda ya kamata. Yana cewa ne ka yi tunani akan irin abubuwan da Allah zai tunani a kai. Ka ƙwallafa zuciyanka ga gina halaye irin na Allah, ka ƙwallafa zuciyanka ga girma cikin Allah, ka fito waje zuwa cikin duniya ka wakilce shi da kyau. Kada ka kasance da kifi hoton akan bamfanka, kuma kana yi kamar na sauran 'yan duniya. Ka san, idan kana so Allah ya yi amfani da kai, hanya mafi sauƙi na samun girma a mulkin Allah shine ka sa hankali a kan ‘ya'yan Ruhu. Musa ya yi haƙuri da kirki ga Isra'ilawa ko da yake sun dame shi da yi masa gunaguni da surutu. A gaskiya ban sai da mutumin ya jimre da su ba. Amma ka san mai ban tsammani haka Musa yake kullum ba, ka san yadda ya zama haka, ya ɓata shekaru 40 a wani wuri da ba a sani ba. Kuma abin da na samu mai burgewa shine Littafi Mai Tsarki bai gaya mana wani abu akan abin da yake tafiya tsakanin Musa da Allah a cikin waɗannan shekaru 40 ɗin ba, sai dai kawai na lokacin da Allah ya kira shi daga can ya je ya ceci mutanensa. Littafi Mai Tsarki ya ce Musa ne mutum mafi hankali a fuskan duniya. Ka san abin da yake sa ka yi laushi? Rauninka. Idan ka fuskanci wani abu mai tsananin wuya mai murɗe ciki wanda kana tsammani ba za ka iya jimrewa ba, kuma idan ka fito daga wancan, za ka zama mai sauƙin zuciya, za ka yi kuka da sauƙi, za ka ƙara kula da mutanen da suke jin zafi da wuri sosai, za ka ƙara yin hankali akan abin da kake gaya wa mutane. Oh, muna manta da shi da wuri kuma mu sake zama masu taurin zuciya. Amma kuma Allah zai sake ba mu wani zubin. Ban san abin da ya faru da Musa a cikin waɗannan shekaru 40 ba, amma na sani cewa lallai shi mutum ne wanda ya canzu matuka da ban mamaki sa'an da ya fito. Duk da ma Miriam da Haruna suka shar'anta shi. Har Maryam ta kamu da kuturta saboda magana akan Musa. Musa ya yi addu'a da wuri ya roki Allah ya yafe su, kuma kada ya hukunta su saboda abin da suka yi a kansa. Za mu iya zama irin mutum da zai ce kama su Allah sun cancance shi. Haba mana, wani lokaci muna murna a asirce lokacin da wani abu mara kyau ya faru da mutanen da suke bata mana raina kamar. Amma ko da menene ya faru da Musa a bayan fege can cikin hamada, ya fito daga cikin can baya so ya ji ma kowa, baya so ya ga wani yana jin ciwo, baya so ya ga wani yana cikin kadaici ko a tsiyace. Yusufu ma haka yake. Muhimman mutane maza da mata waɗanda muka gani an yi amfani da su a cikin Littafi Mai Tsarki mutane ne da suka gina wannan. Ruth tana da kirki ga surukuwarta da ta barta ta koma garinta na asali inda za a kula da ita da kyau, amma ta ce a'a, zan zauna da ke a nan cikin talauci, ba zan bar ki ke kaɗai ba.
To Ruth ta ƙarasa da auren mutumin da ya fi kowa arziki a ƙasan, kuma Kristi yana daga tsatsonta. Musa ya kawo ceto ga mutanen Allah. ‘Yan uwan Yusufu sun sayar da shi zuwa bauta, aka yi ƙarya a kansa, aka wulaƙanta shi, ya shiga kurkuku na shekaru 13 sabili da abin da bai aikata ba. Ban san abin da ya faru a cikin wancan ɗakin kurkukun na shekaru 13 ba. Amma dukan abin da na sani kawai shine sa'an da Yusufu ya fito ya zama mutum mai kirki da ƙauna da kaskanci sosai, wanda ya yi amfani da shi na sauran rayuwar shi domin yin hidima wa mutane. Kuma lokacin da mugayen 'yan uwansa waɗanda suka yi mashi ba daɗi lokacin yunwa suka zo suka durkusa gabansa a ƙarshe, ya ce, ‘Yan uwana, ‘yan uwana, na zama Allah ne, ba aikina ba ne in rama. Ku zo, kuma zan kula da ku da ‘ya'yanku duka na dukan tsawon sauran rayuwanku. Ka yi kirki ma wani. Ka bar wasu abubuwa su wuce. Kuma menene yake ka shigo nan da shi? Ka kawas da shi. Kawai, ka kawas da shi. Ka san gafartawa yana nufin ka ba wani kyauta. Ba ka gafarta ma wani saboda sun cancance shi ba. Kana gafartawa ne saboda ka isa ka yi hakan. Zan gaya maka, mutane da yawa a duniya suna fushi. Kuma kin wani yana nan kamar shan guba ne da bege makiyayinka zai mutu. Yana ji maka ne kai kaɗai. Ka yanta da kanka yau ka kawar da shi, kuma menene kake fushi a kai ka kawar da shi.
To bai dace ba kuma bai daidai ba.
To akwai wani wanda zai rama maka. Allah zai kawo ramako, Allah zai kawo sakamako a rayuwarka, Allah zai saƙa maka. Allah ya saƙa mani domin abin da Ubana ya yi mani, amma sai da na gafarta masa kuma na kula da shi sa'an da ya tsufa har sai da ya rasu. Kuma domin wancan har ya karɓi Kristi, an yi masa baftisma, kuma na san yana sama yau. Ba nasara ba ne ka tsani wani, ba nasara ba ne ka yi fushi da mutane. Ka san, idan mutum mai cin zarafi ne, wannan baya nufi za ka koma ka gayyace su su sake cin zarafinka ba, amma ba sai ka tsane su ba. Ka daina magana akan duka abin da wani ya yi maka, ka fara magana akan abin da za ka yi ma wani. Ka ji ni kuwa? Ka daina magana akan duka abin da wani ya yi maka, ka ɗauki lokacinka ka fara magana akan abin da za ka yi ma wani. Dole mu nuna ma duniya wani abu, ba mu faɗi wani abu kawai ba. Wannan zai zafi akan jikinka, ba zan ce maka yana da sauƙi ba. Ina nufin za ka iya yanke shawara a nan ka yafe ma wani wanda ya ɓata maka rai, za ka iya ganin su da rana nan ka so ka mare su. Amma yanzu ku dube ni, bari in gaya maku wani abu. Kai ba mutumin banza ba ne saboda ka ji haka. Abin da Allah yake gayyatan ka yi shine ka ji ba daɗi kuma har yanzu ka aikata abu mai kyau. A nan ne inda ikon Ruhu Mai Tsarki yake shigowa ciki. Allah ya ba mu iko mu kaunaci makiyayi mu, mu yi addu'a ga waɗanda suke ɓata mana rai, mu sake bar mutanen da watakila ba su cancanta su kasance a rayuwarmu ba su sake shigowa ciki. Mu yi wani abu ma wani wanda bai taɓa yi mana komai ba. Za ka kusan zama kamar Allah. Ka yi abu irin na Allah, kada ka yi abu kamar mutumin da ba a cece shi ba kuma ba a sake sabunta shi ba haka kurum. Kada mu yi kamar Shaiɗan, mu yi irin kamar Allah. Ɗaya daga cikin nasosin da na fi so a cikin littafi shine Ayyukan Manzanni Sura 10 aya 38. To dole in ce ina ƙaunan koyaswa. Ina da sabon aiki maku idan kun bar wannan taron.
Bari mu saka wannan nasin a sama nan. Wato Yesu Banazaret, wanda Allah ya zuba masa Ruhu Mai Tsarki da ƙarfi da iyawa da iko, ya yi yawo yana aikin alheri, yana warkar da dukan waɗanda Shaiɗan ke wahalar da su da ikonsa, gama Allah yana tare da shi. Yanzu menene nake so game da wannan nasin? Yesu yana tashi kullum yana yawo yana yin kirki. Dukanmu muna tashiwa kullum muna yawo. Ka sani muna zama da rayuwar Kiristanci yana zama da wuya sosai a wani lokaci. Muna ƙoƙari sosai mu yi adinanci, kuma a tsakiyar shi ba mu yi yadda Allah yake so ba. Haba mana, kana iya zama mai aiki sosai a majami'a har ma baka da lokacin sauraron Allah. Ka san da haka kuwa? Ya yi yawo yana aikin alheri. Kirki, ka yi alheri ma wani, ka yi kirki, ka yafe ma mutane sa'an da ba su cancance shi ba. Kada ka ɓata rayuwanka kana tsana mutane, kana ta fushi. Kafin wani ya gama ɓata maka rai, za ka iya yafe masu. Sa'an da suna cikin tsakiyar ɓata maka rai, za ka iya yanke shawara, zan yafe ka. Kauna yana gaskanta da mafi kyan abu. Watakila ba su yi niyyar ɓata maka rai ba. Bari mu dubi Roma Sura 12. Kana nan lafiya? Allah yana da kyau. Yanzu kuma za ka yi kyau. Baka murna ka fita daga wannan wurin ka yi kirki ma wani? Ba zan iya jira in sami wani wanda zan zama masa albarka ba. Aya 17. Roma 12 aya 17. Kada ku rama mugunta da mugunta. Ku yi tattalin al'amura na girma da niyyar zarce zagi a gaban duka mutane. Idan ya yiwu, ku zama lafiya da duka mutane gwargwadon ƙarfinku. Kada ku ɗauka wa kanku fansa, ƙaunatattu, amma ku kauce wa fushi, gama an rubuta, ɗaukan fansa tawa ce, ni zan yi sakamako, in ji Ubangiji. Amma idan makiyayinka yana jin yunwa, ka cishe shi, idan yana ƙishi, ka ba shi sha. Gama garin yin haka za ka tara masa garwashin wuta a kansa. Kuma kada ka yi tunanin, "I, na sani akwai hanyar da zan sake maida su." Idan ka yi nazarin wani waɗancan garwashi masu ƙuna shine ƙauna. Kuma ga shi nan, asiri mafi girma a cikin Littafi Mai Tsarki. Dukan rayuwarka zai canzu ta wurin aya 21. Kada ku rinjayu ga mugunta, amma ku rinjayi mugunta da nagarta. Da nagarta. Kirki shine irin halin da muke da shi ga mutane a cikin amince da gafarta masu, kada mu tsauta masu. Kuma nagarta a gaskiya shine matakin da muke ɗaukawa mu zama albarka a rayuwansu. Galatiyawa Sura 6 aya 10. Aya mai canza rayuwa a gare ni, zan tattauna wannan da ku sai mu gama. Amma ban gama ba tukuna, don haka kada ka fara tafiya. Wannan nasin ƙwarai ya kasance mai canza rayuwa ne a gare ni. Yayin da muke da dama fa, kowa ya ce, "Dama." Ku sake faɗa dama. Na rasa ko damammaki nawa muke da shi mu yi kirki ma wani kuma mun rasa shi. Saboda zai ɗauki ɗan ƙoƙari ko sadaukarwa ko kuma muna da aiki sosai, ba mu da lokaci, ko a gaskiya ba mu jin abin da suke faɗa. To a yayin da muke da dama fa, bari mu aika nagarta, tarbiyya zuwa ga dukan mutane.
Ba kawai zama masu amfani ko riba ba, amma yin abin da zai amfani ruhaniyansu kuma yi masu kyau. To gashi na ina ƙaunar shi, amma ku yi hankali, ko ku sa zuciyanku ya cika da, ko ku ƙwallafa zuciyanku da nufi. Ku sa hankali akan zama albarka tun ba waɗanda suke cikin iyalin imani ba, waɗanda suka kasance cikin iyalin Allah tare da ku masu bi. Yanzu ɗaukacin rayuwarka zai canzu. Dukan hankalinka, dukan yanayinka, dukan yadda kake ganin abu zai canza halinka. Idan za ka bar nan wurin yau ka ce, Allah, ina so in canzu, ina so ka yi amfani da ni, ina so in gina ‘ya'yan ruhu a rayuwana, kuma ina so in zama mai kirki ga mutane a duk inda na je. Kuma bayan ka yi kirki ma mutane biyu ko uku kuma kana jin kamar baka samu wani sakamako, shi ɗin zai ce to ni kuma fa, amma yaushe wani zai yi wani abu domina? Kuma wancan ne lokacin da kake bukatan ka ce Allah zai kula da ni. Kada ka gaji da yin nagarta, gama a kan lokaci za ka girba idan baka gaji ba. Allah mai saƙayya ne ga waɗanda suke nemansa da gaskiya. Kuma ga abin da nake so in ƙarfafa ku ku yi, ku fara sauraron mutane. Mutane suna gaya muku abin da suna so da abin da suna buƙata da abin da zai sa su murna. Suna gaya muku koyaushe, amma mun shagala da abin da muke so da buƙata, ba mu sauraron su. Sai kuma mu shirya domin mu biya bukatunsu. Ka daina gaya wa Allah ya yi abubuwan da kai da kanka za ka iya yin su a cikin sauƙi, amma kawai ba ka so ka yi. Oh Allah, za ka tanada masu wancan? To me zai hana ka ka cire wasu daga cikin kuɗinka ka je ka samo da kanka? Kuna kun yadda muna addu'a muna gaya wa Allah ya yi mana abubuwan da a sauƙaƙe za mu iya yi da kanmu, amma ba mu so mu yi shi. Ka san me? Na yi ta rayuwa na dogon lokaci. Kuma ina yin wannan abin nan na ƙoƙarin in zama Krista mai kyau na dogon lokaci. Shekaru 33 na kasance ɗalibar maganar Allah mai ƙwazo kuma mai himma ƙwarai, kuma na yi ta koyar da magana na shekaru 33 kuma. Zan gaya maku cewa na yi kusan kowane abu in saka kaina murna, amma wannan ne kawai abin da ya taɓa yi mani aiki. Sabon umarni nake baku, ku ƙaunaci juna, kamar yadda na ƙaunace ku, ta haka dukan mutane za su san ku almajirai na ne idan kun ci gaba da nuna ƙauna wa junanku. Ka zo nan neman yadda rayuwanka zai inganta, kana neman yadda za ka ƙara maido da farin cikinka, kana nema yadda za ka sami ci gaba. Kauna, farin ciki, salama, nagarta, kirki, nasiha, kamewa. Waɗannan abubuwan su ne amsanka. Ka bar abin da yake da amfani ga Allah ya zama yana da amfani gare ka. Idan ka sa hankali akan abin da yake da amfani ga Allah, Allah zai dukufa ga biya maka kowane bukatan da kake da shi.
Wannan shirin na zuwa muku ne tare da goyon baya da taimakon abokanai da abokan tarayyar Joyce Meyer Ministries.